Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 13. Na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Dama ai ta san ɗakin domin an faɗa mata ɗakin Sunaira na baya aka saka ta. Ita ma kuma a lokacin ita ta hana Suleiman ya ba da samansa, kamar yadda ta ji abban suna magana da farko. Sama ya ce sama ai na 'yar masu abu ne, wato Laila. Suleiman na kishin gida kan gadonta, tana sanye da bakar abaya ne. Ta ɗaure kanta da ƙaramin mayafin abayar baƙi. Bata yi kwalliya ba, amma ƙaramar fuskarta ta ɓoye shekarunta sosai. Nobel ɗin Hausa ne a hannunta tana karantawa. Tun jiya a asibiti Anisa ke bata labarin sa, ta ji tana son karantawa. Sai ta ce ta aro mata ta karanta. Jiya ta gaji da ta dawo, ga hidimar su Wasim, bata samu nutsuwa ba sai yanzu da suka tafi makaranta. Yunwa take ji, tun jiya bata ci komai ba, kuma bata son fita saboda Sajiya. Bata ƙaunar ta ƙara kai kanta inda za a ƙara cin zarafinta. Shi yasa ta nannaɗe yunwarta ta zauna a ɗaki. Gashi sai ƙarfe 1 za ta tafi asibiti. Ko saƙon Suleiman na jiya bata ci komai a ciki ba. Su Wasim ne suka ci kazar, Wafiya ce ta ɓarna da ice cream ɗin. Sauran ma ta bawa Magajiya ta saka musu a firij. Bata san da shigowar Hajiya ba domin ai bata yi sallama ba, kuma ƙofar dama a buɗe take. Hankalinta ya nisa cikin karatun da ta ji muryarta a sama. Sannan isasshiya wacce bata gaji tarbiyya ba. Ta ji Hajiyar ta faɗa a saman kanta. Ta ɗago da sauri suka haɗa ido. Da sauri ta ɗan tashi zaune tana gyara mayafin, ta ce, "Ina kwana, Hajiya?" Cikin fusata ta ɗaga mata hannu tana faɗin, "Riƙe ina kwananki. Da ban kwana ba za ki ganni ne? Wato ke kin isa har muka kwana muna shirin tafiya ba mu ci darajar da za ki fito ki gaishe mu ba ko? Saboda ba uwarki bace ta zo ba ko?" Da sauri Sunaima ta ɗago tana kallon ta cikin ƙananan idanuwanta. Hajiya ta ce, "I, na ce saboda ba uwarki bace ko? Ko za ki rama ne?" Sunaima sun kuya da kanta ƙasa ta bata ce komai ba, tana kokawa da ɓacin ranta. Hajiya ai ta ci darajar mai daraja, da tuni ta raina kanta da take ƙoƙarin zagin mahaifiyarta. Ganin ta mata shiru kanta na ƙasa kuma ta ƙi bata haƙuri, bata san kafiyar Sunaima ba ne shi yasa. Ɗakin ta ƙare makallo kafin ta ce, "Ban san wata ƙaddara ce ke bibiyar Saraki kan ahalinku ba. Da fari ƙanwarki, in ita ta cancanta na raga mata, ke baki cancanta da ɗana ba wallahi. Shi yasa nan da wata ɗaya da yarda Allah zai kawo wacce za ta inganta rayuwarsa da ta 'ya'yansa." Daga haka ta juya za ta fice, Sunaima ce ta ɗago kanta cikin sanyinta ta ce, "Ni kuma don Allah ki taimake ni Hajiya, da ikon da kike da shi kan ɗanki ki saka ya sake ni. Domin ni kaina na san ban cancanta ba, shi yasa a kullum nake kukan ƙaddara da ta ɗauke 'yar uwata mai ƙwarin zuciya da za ta iya ɗaukan wannan yaƙin. Ya ratso ni cikin wannan ƙaddara. Ƙaddara auren ɗanki da kokawar da har abada ni Sunaima ba zan iya shanye ta ba. Duk ƙarfin zuciyata kuwa. Maganar 'ya'ya kuma kada ki manta Hajiya, duk inda jini yake ya fi ruwa amfani a jikin ɗan adam." Tana gama faɗin haka ta sauko daga kan gadon. Ta kalle ta ido cikin ido kafin ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Daga haka ta tura ƙofar banɗakin da ke ɗakin ta shige saboda jin kukan da ya taho mata. Bata san Hajiyar ta ga rauninta ko kaɗan, bata son ta ga Hajiyar ta ga rauninta ko kaɗan. Hajiya Zabba'u ce ta ciji yatsa, lalle ma yarinyar nan wato haka take da tsaurin ido. Lalle suna da bambanci. Domin a baya Sunaira ko marinta za ta yi ba za ta iya ɗaga ido ta kalle ta ba. Amma yau ji yanda wannan 'yar iskar ta tsaya tana faɗa mata magana son ranta. Wallahi sai ta yi maganinta. Ranta ba ta fito daga ɗakin ta iske Saraki da Hajiya ƙarama suna jiranta. Samira ta miƙa mata kanta tana faɗin, "Mu je mota." Daga haka ta wuce suka bi bayanta. Suleiman kansa kawai girgiza ya kasa magana. Sai da motarsa ta fice daga harabar gidan ya samu salama. Komawa yayi cikin gidan ya shirya cikin manyan kaya. Yau Sani ya dawo a lokacin suka fice zuwa ma'aikata, amma duk wanda ya ga Suleiman ya san baya cikin natsuwarsa kamar ko da yaushe.
Kamar yadda Suleiman ya tunani, kwana 4 tsakanin zuwan Sadiya Kargi ya samu kira daga mai martaba kan ya zo fada yana son ganin sa. Da yake ya kira shi ranar Alhamis, sai ya ce ya ɗaga mai kafa. Gobe bayan an sauko daga masallaci zai zo da yarda Allah. Daga haka suka rabu. Washe gari Juma'a da shirin tafiya tashi duk jikinsa ya yi sanyi da al'amarin, amma bai isa ya kauce ma kiran mai martaba ba. Saifullahi ya ba shi shawarar ya tafi da su Wasim ko kwana ɗaya su yi tunda sun daɗe ba su je ba. Rabonsu da can tun lokacin rasuwar su Naira. Shi yasa ya sanar da magajiya ta shirya musu kayan su na tafiya. Za su tafi Kargisi kwana ɗaya. Sinema bata sani ba rana aikin safe gare ta, tana asibiti, kuma sai bayan da aka sako masallacin Juma'a ta da gidan. Tana shigowa magajiya ta faɗa mata yanzu suka fita, domin Sani ne ya ɗauko su daga makaranta, ko zama ba su yi ba, suka yi musu wanka suka shirya su. Suka ɗauki hanya. Saifullahi ma ƙara ya tafi, tunda ya kai kimanin sati 3 bai leƙa ba. Gidan duk sai ya mata shiru, ita kaɗai ba yara. Gashi tun ranar da Inna ta maida mata wannan faɗan taimakanta alƙawarin ba za ta ƙara taka ƙafar ta gidan ba sai da wani dalili. Ballantana ta je can ta wuni. Ita tun ranar ma bata ƙara magana da Inna ba, sai dai suna magana da Baba da Ahmad. Har kiranta Ahmad ya ranar a tsakar gida ya buɗe murya yanda Inna za ta ji. Ya ce, "Anti, yanzu shikenan innan mu ta koran mana ke ni da Baba. Gidan duk yayi wani iri da ba nan. Na Allah ki manta da Inna, ki riƙa zuwa ganin gida abinki, kin ji?" Ta wayar tana jin sanda Inna ta kwafa tana faɗin, "Ai sai ta bar zaman auren nata ta zo gidanku ta tare. Kuna gogar kafaɗa. Kuma wallahi in su nema in sunana bai fita daga bakinka ba, zan ci mutuncinka Ahmad." Tana jin sa yana dariya, ita ma dariyar ta yi. Allah sarki Inna, faɗa ai a jininta yake, ko ba a ambace ta ba. Ba a yi magana da ita ba, ai sai ta tsoma baki da faɗa. Dole ta yi haƙuri ta naɗe cikin ɗakinta tana karatun littafin da ta samu. Sallah kaɗai take dadata sai ko cin abinci. Suleiman sanda suka isa ba su samu keɓancewa da mai martaba ba, lokacin fada ta cika da al'umma wanda suka zo gaisuwar ranar Juma'a kamar yadda al'ada ta tanadar. Shi yasa tun bayan da ya shiga cikin gida suka gaisa da su Fulani ya bar musu su Wasim. A wajen su ya dawo fada shi ma ana zaman da shi. Sani kuwa dama Kargi ba bakonsa ba ne, yana can yana yawo kusufa kusufa, har mamakinsa Suleiman yake ko shi da aka haifa a garin. Sani sai ya nuna mishi sanin garin. Ranar da shi aka yi zaman fada har dare tare suka yi sallar magariba da isha'i da mai martaba, aka kuma haɗa musu abinci tare kamar yadda su Fulani suka sani. In dai saraki na nan tare suke cin abinci da mai martaba. Hakan ya samu asali ne tun yana ƙaramin sa. Tare suke gogayya hannu da takawa wajen cin abinci, abinda ko 'ya'yansa ba a taɓa gani ba. Sai da suka gama sannan Kilishi ta kawo masa su Wasim. Wafiya ce ta dai yi rigima kaɗan amma tana samun wanka aka goya ta. Shikenan Wasim kuma sai harkarsa yake ya shiga nan ya fita. Ya ga tsarin gida ba irin nasu ba. Hadiman Fulani suna ta ɗawainiya da shi. Indo aka bar ma ragama kula da yaran kafin su koma inda suka fito. Kwata-kwata kwarjinin sarki bai sa Wafiya ta mai kiwa ba, yana miƙa mata hannu ta zo. Duk da a lokacin ya sauke rawanin kansa, tunda yana ainihin sashinsa na cikin gidan ne. Ba su baro fada ba. Haka ya haɗa su ita da Wasim, ya ɗauke su ya dafa kawunan su ya musu addu'a. Daga ƙarshe ya haɗa addu'a. Allah ya ji ƙan mahaifiyarsu. Kan Suleiman na ƙasa ya amsa da amin. Da farko har ya saki jikinsa jin taka ya fara mai hirar yanayin aikinsu. Ya gyara zama suka fara hira cike da fahimtar juna da shakuwa. Har su Wasim suka fara bacci a jikin mai martaba. Sannan Kilishi ta zo ta tafi da su cikin gidan. Sai a lokacin mai martaba ya kalli Suleiman yana daga saman kujera mai kyau da tsari ga taushi. Kujerar da yake zama inda yana sashin sa. Yayin da Suleiman ke zaune saman lallausar kafet ɗin da ya mamaye falon.
Gyaran murya ta kayi kafin ya ce, ina yaron nan direban ka? Ba dai komawa yi ba. Kan Suleiman na ƙasa ya ce, a ranka ya daɗe, sai Allah ya kai mu gobe za mu koma gabaki ɗayan mu. Yana wajen su Barde can yake kwana in yiwuwar hakan ta kama mu. Kai ya gyaɗa cikin gamsuwa kafin ya ce, ban ga ka ƙara wani kumari ba Saraki. Har ila yau dai matarka ta fi shekara da rasuwa, baka saduda ka yarda da kowa zai mutu ba ko? Har ni kaina Saraki. Famar raunin ba mai sauƙi ba ne ya sa kansa na ƙasa ya dago yana kallon mai martaba. Kafin ya sunkuyi da kansa yana faɗin, ranka ya daɗe, ai kowa ya san mutuwa tana kan kowa. Sai dai ka san shi rashi sunansa rashi. Ballantana rashi irin na iyalin da aka fara shirya ma rayuwa. Ranka ya daɗe. Sai a hankali, amma alhamdulillah ranka ya daɗe, na ɗauki dangana. Na san Allah ne ya bani Sunaira kuma domin ya ɗauke ta ba zan ce dan me ba. Allah ya ji ƙanta da rahama. Mai martaba ya ce, amin ya Allah, haka nake son ji. Daga haka falon ya ɗau shiru, sai can mai martaba ya ɗau kansa ya ƙara kallon sa. Kafin ya ce, yaya wajen ita iyalin naka ta yanzu? Ina fatan da kai har ita kun rungumi ƙaddarar ku hannu biyu. Ko kuma har yanzu ba ku yarda da cewa ba mu muka haɗa ba, Allah ne da kuma alƙalamin ƙaddarar ku. Gabansa sai da ya faɗi, wata amsa zai ba mai martaba? I mun shirya kanmu ko a'a? I yana nufin tsira daga koma wane irin abu ne ke tunkaro sa. Sannan faɗin haka tamkar saɓa ma maganar Hajiya ce. I kuma faranta mata da kuma sallama da ƙaddarar da take jiransa. Mai martaba na ta nazarin sa, ganin ya kasa magana ya sa ya ƙara gyara zama yana faɗin, baka ce komai ba Saraki. Kansa ya shafa lokaci ɗaya sauke numfashi kafin ya ce, a ranka ya daɗe. Ya faɗa da ƙyar kamar zai shiɗe. Yana lura da shi cikin hikimarsa ya ce, ban gane a'a ba, me hakan yake nufi? Kansa ya ɗago yana kallon Saraki kafin ya kau da kansa cikin fitar numfashi. Ya ce, ban mu daidaita kanmu ba har yanzu ranka ya daɗe. Mai martaba ne ya tare shi da faɗin, matsalar daga ɓangaren ka ne ko daga ɓangaren ta? Wannan karan bai yi jinkiri ba ya ce, daga gare mu ne duka ranka ya daɗe. Akwai nauyin juna tsakaninmu, sannan ni tun ina auren ƙanwarta ba mu da fahimtar juna tsakaninmu. Akwai tarin bambance-bambance tsakaninta da 'yar uwarta. Shi yasa nake ganin kamar abubuwa ba za su tafi yadda ake so ba ranka ya daɗe. Murmushi saman bakin mai martaba ya kafin ya ce, yaro yaro ne. Wa ya faɗa maka dole sai kun samu fahimtar juna? Allah zai zana muku ƙaddarar zama ma'aurata. A baya ka taɓa tsammanin matarka za ta rasu har ka auri yayarta? Kai ya girgiza, bai ba shi zarafin magana ba, ya ci gaba da faɗin. Ita kaddara ba ta shawara da mutum Saraki. Da a ce tana shawara da mutanen duniya sun zaɓi dukkan abin da suke so ya kasance a rayuwarsu, kowa da abin da zai zaɓa. Amma kaddara Allah shi kaɗai ke wanzar da ita a rayuwarmu. In kuma muka yi haƙuri muka yi juriya sai mu cimma nasara. Har daga baya mu samu farin ciki. Saraki kansa na ƙasa, a ransa ya ce, kada Allah ya nuna min ranar da zan ce gwara yarinyar nan da Sunaira ta. A fili kuma bai ce komai ba, haka mai martaba ya dinga mai nasiha har ya saki jikinsa. Da ba komai ya ji mai da ba komai sai ya ji mai martaba na faɗin, in ka yi min izini zan wakilta waliyanka su karɓo maka auren Laila ‘yar wajen Salami wajen waliyanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.